أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية بيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don koyi ba sai don gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Kusan ya kai sati 2 zuwa 3 ba a yi tafsiri a wannan masallaci ba, illa iyaka malaminmu littafin tauhidi nake ganin ya sa mana ko? Ina can Ghana ina kallon karatun. A na farko, wannan karatu ya zuwa ne daga Masjidu Ibnu Taimiyya da ke anguwar Herwa Gana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Yau kwanan wata, kamar yadda ake nuna mini, 28 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina. A yau dai 28 ga watan 5 a na da shekara 1445, wanda ya daidai kalandar masu karɓar salari yau 11 ga watan 2, miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam ya tabbata a sunna shekara 2023. A na farko, kamar yadda aka ji, za mu gabatar da wata takaitacciyar nasiha dangane abin da ya shafi haɗin kan musulmai a duniya baki ɗaya, ba wai Najeriya ba. Na biyu, ina ba 'yan uwa haƙuri dangane da za a ga karatun wannan dawowa karatun baya samu yadda ya kamata. A yi haƙuri, a wani lokacin mukan ɗan tafi neman na gishiri ne. Don sati 3 da aka ji bana nan, na shiga Togo, ko kuma in ce a Kotono, daga nan na wuce Togo, daga Togo kuma na wuce Ghana. Kusan sati 2 bana ma Najeriya. To na dawo kuma na sanar da za mu yi karatu tun daga can na yi mantuwa a sai an mana rasuwa a Jos jiya na tafi. Bayan tsammanin zan gabatar da karatun nan ba ma, amma dai Allah ya kaddara gashi nan na dawo kuma za mu gabatar da shi. To gaskiya a yi ta haƙuri, don da jiya ma bana Najeriya, zan wuce Saudiya ne biza na. To sai bizan ya fito, sai an ga a sai sati 2 ne. Ni kuma gaskiya ina so zan yi wata 1 ne a Saudiya. Don haka na gyara biza na, ranar Sunday mai zuwa insha Allah zan bar Najeriya, zan tafi ƙasa mai tsarki. Kuma gaskiya idan na tafi, in tafiyar ta yi daɗi, zan yi wata 3 ma ban dawo ba. A to ai gaskiya ne. An gane ko? Ai wala tansa nasibaka minad duniya. Yawa. Don haka ina mana fatan waɗanda ban samu suka je wannan ƙasa ba, Allah ya kai su cikin aminci. A ɗan gurguje, a ɗan tsetsere, a dafi, a tankaɗe, a rere, a shushure, a mulmule, a gurguje. Na farko dai ina ba da haƙuri dangane da magana da zan yi yau. Ba magana ba ne za ta yi wa kowa daɗi ba. Don ni ba leƙa comment section nawa ma zan yi ba, don na san za a yi magana, ni ba leƙawa zan yi ba. Ka dai faɗi duk abin da ka ga dama, amma kamar yadda na gaya mana, mu haɗa kanmu kuma gaskiya guda ɗaya ce. Muna ganewa? Na farko, ‘yan uwa, zan fara da maganan abin da ya faru kamar yadda na yi in briefly tun ina Ghana. Na ɗan yi magana a page nawa akan abin da ya faru a Kaduna. Haka ne? Wallahi, kada kowa ya ji wannan abin da ya faru wai ana yaƙi da wata ƙungiya ne a cikin musulunci, ana yaƙi ne da musuluncin gabaki ɗayansa. Duk wanda ya ga abin da ya faru, da aka je aka jefa masu yin maulidi Bom jirgi, ai matukin jirgin da jirgin duk ba makafi ba ne, haka ne? Shi jirgin da matukin jirgin bai san inda 'yan kidnapping suke ba ne, baya gane inda suke? Wallahi ya sani, ƙarya ne. Da haka wanda yake tuka jirgin nan ya je wannan ta'addanci, za mu yi ta kunuti, in mai shirya na Allah ya shirye shi, in ba mai shirya ba ne Allah ya ɗora masa bala'in da ba zai taɓa fita ba, don da musulunci ake faɗa. Kuma ka ji renin hankali, bom na farko da na biyu fa tsakanin su minti 30, har yanzu ba a gane mutane ba ne a wajen. Duk wanda ya ce maka an kashe mutane 30 a wajen ko 50 ko 100, ƙarya yake, ƙarya ne. Wallahi har yanzu ba za a iya gane adadin mutanen da aka kashe a wannan wajen ba. Kuma yadda na faɗa, kar ka tsaya ka ga kana Izala na Kaduna ko Izalan Jos ko kai Basalafe ne, abin da ya faru a Kaduna ya maka daɗi. In ya maka daɗi, kai wawa ne, baka ma san me kake ba. Bari in gaya mana gaskiya. Shi ba Yahude arni, in ya tashi zai yaƙe ka, babu ruwan shi da kai ɗan Izala ne na Kaduna, ko kai ɗan Izalan Jos ne, ko kai Basalafe ne, ko kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ko kai ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Da Allah, abin da yake faruwa a Gaza, idan sun zo suna yaƙi, suna bambance ƙungiyoyi a cikin yaƙin? Ba sa warewa. Don haka in za mu dawo cikin hankalinmu, mu ajiye wannan abin da muka saka a zuciyarmu na riƙe aƙidanci. Aƙida ba laifi ba ne, aƙidanci ne ba a so. Muna gane wannan da kyau? Idan za mu shiga cikin taitayinmu, mu haɗa kanmu musulmai, musamman ya kamata mu yi wa musulunci gara, ya kamata mu haɗa kan mutum wuri. Yanzu abin da nake so na gaya mana, idan ba mu haɗa kanmu ba, a social media kaɗai za a raba musulmai, a raba su gabaki ɗaya da musuluncinsu a social media kawai. Bayan duk ayoyin da ka biyo a cikin Ƙur'ani, babu inda Allah ya baka sassauci akan wanda yake ba musulmi ba. Majoratin ayoyin Ƙur'ani Allah ya ce maka, kai Allah ma kansa fa su arna ba su bar Allah ba, ba su bar shi ba. Wa qalatil yahudu, suka ce yadullahi maghlula, haka ne? Yahudawa sun ce Allah talaka ne ma. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kaga a waccan ayan da na fara magana, Yahudawa sun ce Allah gurgu ne, Allah handicap ne. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Da Allah wanda bai shi da hannu mai sunansa? Gurgu. Wasu suna kwatanta Allah tsabar rowan Allah ne, Allah ma ba shi da hannu, hannunsa a yanke ne. An gane? Sun ce Allah talaka ne, Allah ba shi da kuɗi. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qala alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Yahudu fa kenan. Kai Yahudu, tsabar ka gane cewa Allah ya so nuna maka waye su. In za mu haɗa kanmu musulmai, mu haɗa kanmu. Su fa sun ce wa qayatul yahudu nahnu abana'ullahi wa ahibba'u. Sun ce su ‘'ya'yan Allah ne, a ‘'ya'yan Allah ma wanda Allah ya fi so. Allah su ya fi so in ji su. Allah shi ya halicce su, ya halicce ka, ya halicce ni, sai ya ce maka walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ba yahude da ba nasari, in ji Allah, ba za su taɓa walan harfin nafiyu ne, ba harafin da ya kai shi. Allah ya ce har kiyama ta tsaya, duk hanin da ya zo da nunu ya fi kowane hani hani da kore abu. Idan ka ga an ce maka lan, har kiyama ta tsaya, lam da mimun abun bai taɓa faruwa ba tun da aka fa duniya har zuwa na lokacin da ake magana, shine yake zuwa da lam. Amma kan yi lan, kaga Allah ya ce walan, walan tarda, ba walan ba, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Ba yahude da ba nasare ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ran da suka ganka tare da su a cikin coci, in ji Allah, kuna cewa Almasihu Allah ne, Maryamu Allah ce, Allah Allah ne. Trinities has not room in Islam. Ba zai taɓa yiwa a ce Allah uku ba ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa wa ma min ilahin illa ilahu wahid. An gani?
Sun kafurce, sun riga da sun kafurce wanda suke cewa Allah uku ne. Allah ɗaya ne. Duk wata masifa take faruwa a Najeriya, kama daga Boko Haram, 'yan kidnappers, 'yan waye, sai ka samu Faransa a ciki. Yanzu faɗan da ake yi a Gaza, da Amirkan da Faransa ai sun san cewa musulmai ake kashewa a wajen, shi yasa bai dame su ba. Da arna ake kashewa irinsu, da sun ce za su ɗauki mataki, ko kuma a ce human rights. Bari in gaya muku wani abu: addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Ina so tun zuwan Annabi Adam duniya, ai Annabi Nuhu shi ya fara wa'azi ba ko? Ka kawo mini inda haka kawai musulmai suka yi samu wanda ba musulmai suka hau su da kashewa, suka yi ta kashe su. Ba za ka taɓa samu ba. Haka ne? Amma ka duba nan Kaduna kwanan nan fa, kwanan nan a Kaduna ko wata 2 bai yi ba mai kyau ba, haka kawai waɗanda ba musulmai ba a ƙauye kowa ya fito da bindiga aka dinga harbin musulmai, so kusan su ƙarar da musulman ƙauyen. A ina suka samu bindigar? Yau in aka ji labari a anguwar Herwa Gana akwai gida guda ɗaya mai bindiga, jirgi za a turo yana shawagi a Herwa Gana. Haka ne ko ba haka ba ne? Yan uwa, yaushe za mu waye, yaushe za mu buɗe idanunmu mu gane cewan ana yaƙi da musulunci ne kam? Idan wannan ya ja nashi nashi kawai sani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, ta ina addinin zai ci gaba? Ka gaya mini. Kowa ya tashi ya ce shi shine yake kan gaskiya kawai, saura ba sa kan gaskiya, kan bata suke. Wa baka wannan certificate din? Wa ya baka? Duka annabawan Allah babu wanda ba addinin Musulunci yayi ba. Am kuntum shuhada'a id hadara Yaqub al-maut id qala banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Sai suka ce me? Wa nahnu lahu muslimun. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ko ba haka ba ne? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Inna ad-dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk maganar da ne ko ayan da ka ji na jawo, kaji Allah ya kira sunan wata ƙungiya? Kaji me ya ce? Ka zama musulmi na ƙwarai, mumini kawai. Idan ka zo cikin sura ta 49 cikin Suratul Hujurat, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Shi mumini ɗan uwan juna ne ga mumini ɗan uwansa. Yau mun tashi muna ta watan kamar mu da kanmu ne musulmai muke watsarwa addinin mu mutuncinsa, mu da kanmu a social media. Yanzu zan ba da misali ga wasu mutane guda uku, ka sa haddani, ka sa haddani a ciki, ni na huɗu. Bai kamata mu fito a social media muna arguing akan abun da ba shi ya kamata mu zo muna yin sa ba. Malaman da zan maka magana nan, da wahala ka samu mutum, ka samu wani laccansa da ya buɗe karatu yana yi awa guda a Ƙur'ani ne ke tafsiri, ko Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, maganan gaba ɗaya ta ƙare kawai a zage-zage da muse-muse da aibanta juna. Wannan ba mu da lokacin nan, ba mu da shi yanzu. Allah ya saka dattijan Arewa da alkhairi. Wannan abin da ya faru a Kaduna, sun fito sun yi ca haka, wasu daga cikin gwamnonin Arewa, haka ake so. An ce sai an biya diyan waɗanda suka mutu. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, muna nan muna magana a biya diyan waɗanda aka kashe kawai. Yau kwanakin baya can akwai wata mai suna Dabora, haka ne? Annabi ta zaga, Ka san shi musulmi fa, ko uwarsa ce ta zagi Annabi sai ya fita a giya. Ka sani, ko uwarsa da ta haife shi ne, inda ta zagi Annabi sai ya fita a giya, balle wata banza da bora. Wai an kashe ta, tun daga England da Faransa aka turo fa jakadu suka zo Najeriya, dole sai an biya diyarta, kuma an biya. Mace ɗaya. Yau waɗanda aka kashe a Kaduna nan, yanzu haka an mai da 'ya'ya da yawa marayu, an mai da mata da yawa sun shiga takaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma idan mutum ba wawa ba ne, jahili, kana musulmi, wai ai maulidi suka fita. Ina ruwanka da maulidi suka fita? Musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Ka isa ka cire su a musulunci? Kuma yanzu da aka jefa musu bom suka mutu, ina mai giya muku, insha Allah ma suna aljannar Firdausi. In ka ji haushi ka tashi ka fita. Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma ina kyauta zaton suna aljannar Firdausi. An gane ko? Yawwa, in ka ji haushi kai ka sani. Mu abin da muka sani ko muna wakiltan Allah da manzo ne wajen wa'azin mu, ba ruwanmu da wata ƙungiya kaza, wata ƙungiya kaza. Ne ganin nan dan Izala ne cikakke, kuma Izalan Kaduna, har yanzu ni sakataren Izala ne. In ka isa gobe ka yi sanin ka ce ka sauke ni. Ita gaskiya guda ɗaya ne ka faɗe ta. In za mu tsaya mu zo mu haɗa kanmu, mu zo mu haɗa kanmu kawai. Ka ji wata mata fa ta fito ana hira ita a BBC, ta ce iya gidansu kaɗai sama da mutum 30 ne suka mutu a bom ɗin nan. Sama da mutum 30. Nama a sama ake tsinto shi. Me suka yi ne? Me suka yi? Wallahi ƙarya ne. Wallahi dole a biya jinin waɗannan mutane, wallahi dole. Ƙarya ne. Akwai wani abu a ƙasa. Wallahi akwai wani abu a ƙasa. Ai matuƙin jirgin ba makaho ba ne. Ya Allah, wannan bawan Allah ko da za a yafe masa, ya Allah ka ɗanɗana masa wata azaba a duniya. Ai ya jefa mutane cikin bala'i da yawa wannan bawan Allah. Idan abu fa bai faru da kai ba ne kawai baka san zafin shi ba. Sakatare, yau ka ji a wannan tashin bom ɗin, ka ji a ce ka rasa mahaifiyarka, matarka, ƴaƴanka, wanda baƙin ciki ne ba za ka ji ba. Amma tsabar an raba kanmu, wani yanzu yana jin daɗi, a ƴan maulidi ne. Ne fa kar ku sa ma in dawo ɗan ɗariƙan nan fa. Na rantse da Allah. Wa giya maka ɗan ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba ne? Wa giya maka? In ka nitsu ma ko babu ta inda za ka zagi ɗan ɗariƙa in kai ɗan Izala ne. Haka ne? Ɗan Izala babu ta inda zai zagi ɗan me? Duk bai kamata ma a yi zagi tsakani ba. Na sha giya muku. Yanzu ɗan ɗariƙa nawa ya haifi ɗan Izala? Haka ne? ‘Yan ɗariƙa nawa suka haifi ‘yan Izala kuma? Dukkanmu na wajen ubanninmu ba ‘yan ɗariƙa ba ne? In akwai wanda kakansa a wajen ba ɗan ɗariƙa ba ne, ya ɗaga hannu sai ce tun aihuwansa a Izala yake. An zo ana ta ruɗa mana ƙwaƙwale don kawai kada mu haɗa kanmu mu yi abun kanmu. Ka gaya mini. Wallahi tallahi mu shiga cikin hankalinmu. In za mu haɗa kanmu, haɗa kanmu. Ka gani, bari in gaya mana gaskiya. Yawanci wanda ka gansu nan suna wani jagorantar mu, duniya fa suke samu suke ruɗa kanmu. Wallahi ba sa so mu gane ne. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa ya ja nashi ne, yayi ta zugawa, yayi ta zuga nashi, ya jawo su, ya jawo su, saboda ya san in ya rabu da su aka ce fi sabilillahi ba za su samu kuɗi ba. Ka tsaya ka faɗi ƙala Allahu ƙala Rasul. Bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abin da zai ci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma mun zo mun tsaya. A nan na yi tambaya wata rana, idan akwai wanda kakansa na biyar ba a ɗariƙa ya rasu bai ɗaga hannu a masallacin nan, zan ba shi kyautar naira miliyan 1. Kakanka na biyar in ba a ɗariƙa ya rasu ba, iskancin banza. Kai zo kana toni and damazation da baba ke rezin. Sau nawa muke haɗuwa da ku a wajen malaman ɗariƙan mun je ɗaukan karatu? Karatu fa a zaure ake yin shi. Tsantsar karatu. Ni na ga malamin da ya gama zagin yan ɗariƙa ma muka haɗu shi a wajen malamin ɗariƙa, ya naɗe ƙafarsa, ni ma na naɗe ƙafa na mula layin ɗaukan karatu. To ba ga irin ta ba, ka je ka yi ta zagin su akan mumbari ma, ka ji wata kalmar Larabci ta gagare ka yi ka je wajen su. Haka ne ko ba haka ba ne? Waye ya ce maka a cikin su babu dan aljanna? Mu dinga shiga taitayin mu. Don kana da awar sunna kai dan Izala ne ko kuma kai dan waye ne, bai kamata ka dinga kafurta wasu ba. Ni na gaya muku cewa ni in don ta ni za a bi, akwai mutane guda uku a Najeriya ya kamata in ma a hana su yin social media, in ma gwamnatin tarayya ta dakatar da da'awarsu kawai gaba ɗaya, don gaba ɗaya da'awarsu fitina take haifarwa a Najeriya. Ku yi haƙuri fa, a je comment section zan sha ashar yau, amma bai dame ni ba.
Ita gaskiya guda ɗaya ne. Fa ma za ba'da haqqi illa dhalal. Kaga na farko akwai wani matashi, yau har suna ma sai na kira. Wallahi tallahi sai na kira suna. Idan za mu yi don Allah, mu yi don Allah. Ni ban, in ka kula bana magana ina kiran suna, amma yau zan kira suna. Akwai wani bawan Allah ce masa Abul Fatihi, dan Bauchi ne. Kun gane shi? Kwanakin baya cikin zage-zagen da ya ta yi, ya zazzagi su Sheikh Jafar, su Malam Albani. Ni Sheikh Jafar ko za ka aure shi yana da rai, kamare shi, illa iyaka zan kai rashin kunya ne ko wani abu. Saboda me yasa? Ba sahabi kaza kamara ba, yana yin daidai, yana yin sahabin Annabi ma yana yin kuskure. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wasu suna ganin shi yanzu wannan Abul Fatihi yana fito yana zakin su Shekul Islam Ibnu Taymiyya, a'a, su Ibnul Qayyim, yana rurruga musu ashar, yana yi ne don ya kular da duk wani dan Izala. Haka ne? Ba wanda ransa zai ɓaci, saboda Shekul Islam Ibnu Taymiyya watakila wani a masallacin nan ma ya fi shi kusanci da Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawa, zagin shi ba zai bata mana rai ba, don yana yin daidai, yana yin kuskure. Mu dai ka zagi sahabin Annabi ne, to za mu fita a giya kawai, sai mun a bar shi kawai. An gane ko? Wannan in ka kula gaba ɗaya da awarsa a social media fitina ce, fitina ce da awarsa. Kullum ci cikin zagin magabata yake yi, a'a, malaman Izala. Kwanakin baya ya zagi su Sheikh Jafar, su waye. Karshen ta an zo an kama shi, an je prison, ya apologizing, ya fito kuma ya ce ba apologizing yayi a wajen ba. Wannan duk ba harkan da'awa ba ne. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk shinan ya kamata sa da iya da'awarsa, sanda Allah ya ce masa idan ka je wajen al'ummanka, faqula lahu ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Ka an gane ko? Kai da'awa da hikima da wa'azi mai daɗi, za a fahimce ka. Haka ne? Annabi babu wani usulubin da'awa da bai bi ba. Duk iya da'awanka, Abul Fatihi, ba za ka kai waye ba, Annabi Nuhu ba. Ko ba haka ba ne? Yace inni da'autu qaumi laylan wa nahara falan taziduhum du'a'i illa firara. Me ya ce? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kai, ya ce inni da'awtuhum jihara. Annabi Nuhu tsabar iya da'awarsa ya zo yana yi ma gudu ake, sai ya zama yana public preaching. Ya zo ya same ku ba mukaddima, sai ya ce ku ji tsoron Allah, ku daina bautan gumaka, sai ya tsere ya gudu, don dai saƙon Allah isa wajen ka. Amma yau kai ka fito a social media, ka samu dama, kana ganin wai zagin sunna da kake yi da zagin manya-manyan malaman sunna magabata shi zai jawo mu fahimce ka mu shiga ɗariƙa. Ba ta haka ake jawo mutane ba, haka ne? Idan har kana so a shiga ɗariƙa ne, zuwa za ka yi ka buɗe littafi ka ce ƙala Allahu ƙala Rasulullah, ko ba haka ba ne? Shikenan. Faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Hujja. Kuma wasu wallahi suna fitowa a social media suna faɗan abu ne don tsabar neman suna da jefa kai cikin halaka. Wai Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, kuma tun da aka haife shi watakila bai taɓa yin Salatul Fati a sallarsa ta farilla ba. Haka ne? Sai Salatul Ibrahimiyya yake. To da yawa cikin masu da'awa akwai wanda suna da'awarsu a social media domin su samu mabiya ne kawai. Da haka wannan bawan Allah ya kamata gwamnatin Najeriya ta ja kunnensa sosai. Mu ba ma son irin wanda da'awan a cikin musulunci, don faction yake kawowa. Dala da da'awan nan zai sa ka yi sha'awan shiga ɗariƙa? Tsakani fa da Allah, zai sa? Ba zai sa ba. Irinsu ne suke ɓata wa ɗariƙa suna, wallahi irinsu ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ilimi ne, tsantsan ilimi, ya kai limamin Abuja ne, me sunan shi? Makari ko? Ya kai shi ilimi? Me yasa tun da yake da'awarsa shi Makari, hadisin ne bai karanta ba ko littafin ne bai karanta ba, bai taɓa fitowa ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya ma? Shi da Abul Fati wa fi wani ilimi? Ku bani ansa. Ku bar shi. Yau a Najeriya ko a ce a Afirka ko a duniya, idan ana saka masu ilimi a cikin ɗariƙa, za a saka Sheikh Ɗahiru Bauchi ko ba za a sa shi ba? Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yi rayuwarsa albarka. Ba za ku ce amin ba saboda shi ɗan ni ina yin sa 100%.
Ka taɓa jin cikin da'awarsa tun da yake ya taɓa fitowa ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya? Ilimi ya fi su? To duk da an wannan bawan Allah Abul Fatih, in ka ɗauko ta, da'awa ce ta haifar da fitina cikin al'umma. Don haka ya kamata gwamnati, DSS da sauran saka da'awarsa ido, tana haifar da fitina a cikin musulunci. Gaskiya gaskiya ne. Kun ji wannan kenan wanda yake ɓangaren ɗariƙa. Sai guda biyu da suke ɓangaren da suke da'awar kuma me ahlus sunna. Ita gaskiya gaskiya ne fa, kar ma a ce wai na yi son kai na magana. Na farko akwai wani a ce masa Hassan Hotoro, an gane shi? Na taɓa da'awa a kan shi, na yi magana akan abubuwan da yake na zagin Shek Ɗahiru Bauchi da ya ta yi. Haka ne, na yi magana. To yanzu za a gane cewa shi munafuki ne ma tukunna. Kwanakin baya ya fito ya yi ta zagin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Kana bin social media, akwai lokacin da ya yi ta zaginsa, ya yi ta aibanta shi. Yanzu kuma da muƙabala ta kama Sheikh Idris Abdulaziz da Izalan Jos, in ka kula ya fito, akwai wani malami dan Zariyan nan, son mai sunan shi ne? Eh, Alƙali, Alƙali, an gane shi? Da ya fito yana magana, ina kallonsa a Ka'aba a Makka ya je ya yi bidiyon ma, sai ya zo yana goyon bayan Sheikh Idris Abdulaziz. Wai wannan, wai yana magana fa wannan malamin. Ai wannan malamin ko shafawa kai ka san ba jahili bane. Alƙali wallahi ba jahili bane, ya yi karatu malam. Wai ka je yana magana wai karatun 'yan daudu yake yi. Tsakani da Allah ya dace wannan? Da haka za mu haɗa kanmu? Tukunna ma wannan Hassan Hotoron fa ba ɗan Najeriya ba ne. Asali ma ya kamata a buga protest akan sai koma ƙasarsa tukunna, don fitina yake haifarwa a Najeriya. Da waɗannan irin da'awansu ne za a haɗa kai? Shi yanzu ba a kai shi prison ba kwanakin baya, Hassan Hotoro, har ankwa ake cewa ko a kafarsa ba a sa ba. To ina ranar ta kana da'awa da mutuncin ka je ka yi ɓaramɓarama don neman suna? To irin waɗannan mu ba ma ƙaunar da'awar da suke. In za su gyara fa ni'ima, in ba za su gyara ba to yana da kyau gwamnatin tarayya ta sa ido akan da'awarsu, don haifar da fitina tsantsa take kawai, ba wani abu ba. Da na ce muku mutum uku ne kusa da ni na huɗu. Yawwa, ni ma inda ta tana haifar da fitina akan maganan a zaɓi Tinubu a bar Atiku, oho. Eh, ai ni dimokuraɗiyya nake magana ko? Yawwa, wani zai ce ai kai ma da awarka ai ka ce a zaɓi Atiku a bar Tinubu, har gobe ma kuma haka ne. Yawwa, ba baya babin wani addini ko wani abu. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana Tinubu tunda shine shugaba yanzu. Ba shi kenan ba? Eh, ai Allah ba abin da zai gagare shi. Yanzu haka magana nake, sai ya ga nan da kafin Ramadan ma Tinubu ya ce ma shari'ar musulunci za a Najeriya. Uban wa sai ya hana shi? Babu. Eh, kuma ya ce ya tura kowa a Najeriya, inda ɗan Najeriya naira 500,000 a kuɗin Najeriya, wa zai ce a'a? To ka gani, duk gyara ne. Na uku, na gaya muku cewa mu haɗu a comment section. Na san za a sha magana, amma fa ita gaskiya guda ɗaya ne. Na uku shine Sheikh, ko kuma ce Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne, cikin da'awarsa akwai hayaniya da yawa, ba wai ba shi da ilimi ba ne. Na farko, wanda suke kai shi inda bai sani ba shine suke gabansa. Daga yayi magana kaɗan kaɗan ce na'am, sai ya ji caji. A malamin muna giya maka gaskiya, don yanzu na sani ku hau za ku ga yanzu dan magana ne sai ya hau zai mai raddi kai oho. Shi wai kowa yi magana sai ya masa raddi, baya shiru. To usulubu da'awa yana da matsala a kanta. Ba wai ilimi ba shi, amma yana zai da sako bai iya ba. Ya gyara, har ga Allah ya gyara. Shi kowa sai ya yi maganarsa, kowa sai ya taɓa shi. Ba a haka, ba da haka za a fahimce ka ba. Kwanakin baya ba ne na gani ba, ya yi ƙasar, ya yi magana, ya yi magana har ya gaji akan Prof Malam Isa Ali Pantami. Kararrafa za ka fito a social media don kana so a fahimce ka yi ta faɗan wani abin da ya faru tsakaninka da wani. Wannan da'awa ce? Ba da'awa ba ce. Mu a babin muna ce mata wannan hasada ne, hasada. Don haka wallahi da ta Idris Abdulaziz, mu muna da shaidan kayi karatu, amma da'awar da kake fitina ce, tana haifar da fitintunu da yawa. Mun gano da kyau? Yawwa.
Yanzu akan abin da ya faru da 'yan izalan Jos, an gane ko? Bai kamata a fito ana irin waɗannan abubuwan a cikin social media ba. Duk da su ma 'yan izalan Jos suna da matsalolinsu a baya, da ai sun kakafurta mu ma, ba a cin yankanka, ba a wani wa, su ma haka ne. Yanzu an taɓa su, su ma sun zo sun taso. Ni fa kowa nawa ne, amma zan gaya maka gaskiya ne. Yawwa, kaga yanzu duk gidanmu duk 'yan izalan Jos ne, har mahaifiyata. To amma ita gaskiya to za ka faɗe ta. Babana kuma ɗan izalan Kaduna ne. To ni ka gaya min wa zan zaga? Amma kowa ba daidai ba sai ka faɗa. To gaskiyar magana, idan da irin wannan da'awan Sheikh Idris Abdulaziz ya cigaba tafiya, ba ma mai fahimtar shi, za a yi ta watsewa ne a bar shi, za a yi ta watsewa ne. Kai ne gwamnati, baka bar gwamnati ba, haka ne? Kai ne wani daga yayi magana, kana da mumbari, za ka fito ka yi magana, ka kira suna, ka yi waye, ka yi waye, wa zai fahimce ka? Yanzu ka duba yadda yake kafurta 'yan ɗariƙa tsantsa, ko mu baƙaƙen maganganu ake faɗa a kansu, ai suna kaza, 'yan bidi'a waye. Wataƙila fa shi ma ya taɓa zama a bidi'a, haka ne? In su 'yan bidi'a ne, wataƙila zama bidi'an daga baya fahimci suna ya shigo ko? To ba a irin wannan da'awan kwata-kwata, don waɗannan mutanen daga a Najeriya suna cikin waɗannan da'awoyinsu suna haifar da fitintunu da yawa. Kuma mu especially ma shi Dakta Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, babu ranar da zai hau zai wa'azi to sai ya yi hannunka mai sanda ko fito ƙararrai maganar mutum. Ka giya min wanne annabi ne yake haka? Annabi Musa ran uku yake da shi a wajen Allah, manya-manya, ulul azmi ne, manzo ne, annabi ne. Za ka iya cewa shi mene? Kalamullah ne. Allah yana mai wa kallama Allah Musa taklima. Amma fa da Allah ya tura shi wajen Fir'auna, duk wanda Dr. Idris Abdulaziz yake maganan su, yake kafurta su ko yake cewa me, na rantse da Allah ba su kai Fir'auna kafurci ba. Sun kai? Ba su kai ba. Kuma wutan nan ba ta gidan shi, aljannan nan baya gidansa, amma abu kaɗan zai cewa kaza. Haka ne? To Annabi Musa da za a tura shi wajen Fir'auna, Allah cewa yi faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In ka je ka gaya masa magana mai taushi, cikin maganan ka dinga girmama shi. Yanzu wannan na faɗa inan, ka gaya min waye da awarsa cikin da'awa yana girmama wanda yake isar musu da sako? Babu. Yaushe za ka yi da'awa a kama ka a kai ka prison, ka dawo ka ƙara kama ka a kai ka prison, kuma kana so wai ka ji mutum ya ce maka wai ai Annabi Yusuf ma, wa gaya maka Annabi Yusuf laifi aka kai shi prison? Annabi Yusuf laifi aka kai shi prison ko shi ya roƙa saboda fitinan mutane aka kai shi prison? Shi fa tsabar kyansa ne, ka gane, ba fa laifi ba. Wai mutum daga ya shiga prison ka ce ai Annabi Yusuf ma ya shiga prison. To kai ta shiga, kai ta shiga prison din, kai ta shiga. Yaushe za mu waye akan irin wannan abubuwan? Wai a ce mun zo mu haɗa kanmu da'awar, an zo an saka littafi ne. Ka saka littafi, zan baka da'awar mutane guda biyu a Najeriya sun ishe ka. Ba za ka taɓa jin cikin da'awarsu suna yi suna zagin wani ɓangare. Littafin kaɗai aka saka suke, Allah ya dinka tara musu mutane. Na farko in tafsirin Qur'ani ne, shine Sheikh Ja'far. Na biyu a hadisi, Dr. Ahmad Biyuke, Malam Aminu, haka ne, haddasana. Duk cikin da'awarsa in ka ɗauko kada Dr. Ahmad Biyuke fa ya yi ɗariƙa sosai, ya yi ɗariƙa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma da ya fahimci sunna, ka taɓa jin ya dawo kai a da'awarsa ko sunan Sheikh Dahiru Bauchi bai taɓa ƙira ba. Kai da'awa ka fi shi ira ko hadisin ka fi shi karantawa? Eh, ba wanda ka fi shi ɗaya. In ka da tafsirin Qur'ani, kai a waye a masu tafsirin Qur'ani ma tukunna, kai waye? Ga irin haifan, in zai giya maka hadisi sai ya giya maka namba da shafi da komi duk Najeriya shi. An gane ko? Alaman ta ina za ka gane cewa ƙaramin ilimi ukumi shine mutum bai wani karatu ya dole kaga ya zo shi yana cika da'awarsa da hargowa, faɗi can ba aya ba hadisi, ba fa karatun ne, ba karatun ne kawai, ka ajiye shi kawai, ba karatun ne, a cika waje kawai da surutu da taɗi, an gama. Akwai wanda fa akan mumbarinsa kullum ya zo shi labari ne, To yau kan labarin wani, ina za a fahimce ka da labarin wani? Ba mai fahimtan ka wallahi. Ni yau in ka ga dama ka ce komi damun, ni duk wanda ya ji na kular da shi sai ya koma comment section, mai tallen magani, eh, aje haka. Ko ba haka ba ne? Yawa, ko ba haka ba ne? Wani ma ya faɗa a comment yanzu ko mai tallen magani, ni na sani ai. Amma dai duka an je kiyama ku ne kuke gabana. Da tallen magani da fassara ayoyin Qur'ani da hadisi, wanne fi yawa a majalisin nan? Kuma a garin haka zaka je kaka aibanta abin da baka tsammani. Ibn al-Qayyim, ka je ka tambaya waye shi. Ibn Sina, manzon Allah littafi Ibn Nabawi, me a cikin Ibn Nabawi? Magani ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka je ka yi ta faɗa, mu dai masu tallen magani ne, eh, amma dai masu tallen a ɗarar bahur ba ne ai ko? Ka yawo ina cewa abu a sai magani ba na yi. A ba na tallen a ɗarar bahur ai ko ba na yi. Amma komi ma ka faɗa, don saboda ni duk abin da za ka faɗa inda ina wa'azi ne ka faɗe shi baya ɓata min rai wallahi, ka gane. Saboda an giya wa fiyayyen halitta abun da ni ba za a taɓa giya min shi ba maƙila. Annabi ya yi haƙuri. Allah san da ya ce annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Annabi an tofa masa yawu, annabi an jefe sa har jini. To mu duk abun fada mun na sha giya muku, in zaka fito abu uku he ka shirya, in baka da haƙuri ma kar ka fara. Farko da awa, wanda bai kamata ma zai zage ka. Za ka faɗi aya da hadisi ma ka ja, mutum ya ce maka ƙarya ne saboda yahudanci ya yawa a zuciyarsa. Amma yana baku misali, na ce muku mu haɗa kanmu, shine lacca na. Duk lokacin da wani pastor ya yi magana a social media, ka je comment ɗinsa ka gani yanda kiristoci ci yan uwansa za su yi ta masa addu'a da fatan alkhairi har ka gama, bar ga mutum ɗaya da ya zage shi ba, sai mu musulmai. Wannan majalisin tsakani da Allah, majalisin me ne? Me ake karantawa nan? Ka gane mu musulmai tsabar hasada mu da baki. Wancan tafiyan na fa Saudi, ina tattauna da 'yan Saudi a TikTok, wani ya fito ya ce wa za a je a bugi garori kenan a Makka. A Makka ne za ka je ka bugi garori. Kaga wannan da ka gan shi ma ka san na lemo ma yana gagarin shi. Allah, idan kuɗi ne baka da shi, ban ce dai ka zo ka sami ba ni. Yawwa, ka tashi ka nema. Yawwa, ka zo ka tashi ka nema. Mu ma tashi muka yi muka nema. An gane ko? Yawwa, mutane ne aka kawai za su gane ce kai wane fa kwanan nan ya kuɗi, ba san da ya kai samu wannan ba, ko ba haka ba ne? Ba san da ya kake ba. Don haka wannan ba shi ba ne muke magana ba, amma dai yan uwa mu yi karatun ta nutsu akan harkan mabiya. Gaskiya gaskiya da ta Idris Abdulaziz daga cikin masu ruɗa shi, don ruɗa shi ake yi, shi ne wanda suke gabansa suke zanne yana karatu, daga ya faɗi magana fa ma haka take ba lokaci kace na'am, kamar za a rusa masallacin. Wai na yi magana wata na wani daga cikin majalisinsa ya hau zai mai da raddi, wai ina kafa hula haka kamar ɗan daba. Yes, ya ka ganta a ƙarfe. Yes, shi hular da zai kafa ma fa bashi da shi, bayi da hular da zai kafa din ma. Wannan mai kafa hula kamar ɗan daban, mun ji yana magana lokacin da ya ce ko annabi, an tuno magana? Ni na ce annabi ya fi ƙarfin a ce masa ko, har yanzu har gobe akan fahimta ta kenan. Annabi ya wuce ka ce masa ko. Babanka ma ba za ka gaya masa wata kalma ba balle annabi. Ai akwai ladabi ko? Ko ya halatta ka faɗi magana akwai ladabi. Me yasa Allah tsabar darajar annabi duk Qur'ani in ka samo zan baka miliyan 20. Duk Qur'ani wallahi babu tsabar darajar annabi, babu inda Allah ya ce ya Muhammad, babu. Duk Qur'ani baya Muhammad, babu inda Allah ya yi wa annabi ranar kira ya Muhammad, babu. Saboda girma ga an ce Taha, an gane ko? Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda darajar annabi a wajen Allah, duk duniya tun kafin a yi duniyan ba a taɓa mai darajar annabi ba, har ta tashi ba za a yi ba. Amma a kai ka zo kana kwatanta annabi da ko? Mun ji tauhidi yake so tsayarwa, amma ka tuna da wa kake magana ai ko? Ai babanka ma akwai kalmar da ba za ka giya masa ba, babanka ma da ya haife ka. To akwai wannan magana na fito na ce bai dace a faɗi kalmar ba, wani ya fito shi ma wai zai min raddi. Ni ban damu ba, daga yau har kiyama ta tsaya ku ci gaba da min raddi. Sai me? Sai an faɗi gaskiya. Fa ma za ba da haqqi illa dhalal. In ga dama ka ce mini dan ƙwaya, in ga dama ka ce mini dan wiwi, in ga dama ka ce koma me, Ƙarshen ta dai, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za a mutu a koma lahira ai. Haka ne ko ba haka ba ne? Za a je. In ka min wani ƙarya ko ƙazafi, ka aibanta ni ko me, ni abun da na faɗa ba aibanta kowa ne cikin magana ba, gaskiya aka faɗa. Ita duk abin da na faɗan nan, ku kuna gaba na kuna zanne, wasu suna sauraron mu daga wata duniya. Abun da na faɗa akwai ƙarya a ciki? Babu ƙarya, haka take magana. Shi yasa mu in muna da a lokaci kai abin da za a yi kabbara ma mu cika so ba, saboda me yasa? Kar shaidan ya sa maka wani abu. Da Allah ina wa'azi ina cewa ku ce Allahu akbar, saboda shaidan kake gudu kada ya je ya sa maka wani abu cikin da'awarka. Yanzu fa ku gane an bar duniyan wannan abun shine babba koyi, mu dawo mu haɗa kanmu waje ɗaya. An fita da kyau? Kuma ku yi haƙuri, wallahi gaskiya guda ɗaya ce. Ka san me ya hana izalan Kaduna da izalan Jos haɗuwa? Ka sani? Wallahi son duniya ne. Wallahi karka daɗa karka ƙara, wallahi son duniya ne. Akwai mabiya ga shugabanni nan sun yi karatu sun zo sun haɗa kai, akwai mabiya jahilai masu iza wuta. Ai ba a mugun sarki sai mugun me. Ni barin giya muku wani abu a anguwar mu na taba ina zuwa, ni fa ka san idan ana tafsirin Qur'ani, inda na san ka iya tafsirin Qur'ani ba ruwa da ƙungiyar ba ɗaya ne ba ne da ka, indai a Ramadan ne nan saurare ka ne kawai. An gane? Akwai wani masallaci a anguwar mu, sai na faɗi ƙungiyar ba. Wallahi duk ran da ake karatu a masallacin akwai wanda diga malamin ya ce masu irin waɗannan siffan sai ce kafirai ne, shi har ya kafurta su. Malamin ne mai tafsiri, shine mai kafurtawa. Wallahi na giya maka, da haka za a haɗu har a yi sha'an zuwa masallacin. Shi kuma la malamin ya fahimta abun nan. Ka san mene ita kalman kafurci? Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce wa dan uwansa kafuri faqad ba'a li ahadihima. Annabi ya ce kalman sai ta faɗi akan ɗayan su. Idan kalman ta yi sama ta yi saci ta ga wanda ka ce wa kafirin nan fa bai cika cika cikin ya zama kafuri ba, yan ji annabi kai da ka furta ta ka zama kafuri. Abun wasa ne? To da an sha fama kamar da nake magana, ita magana guda ɗaya ne a yadda makamai. Ai mun sha fama lokacin da ba a cin yankan mu mako, ba a mana sallama, duk ba an shanye ba. Me ja wannan? Duk wanda ka ga a izalan Jos in kun haɗu shi kafin ma ka masa sallama sai ya kira sunanka kawai, baya so ka masa sallama, baya son waye. An zanna a wannan zamanin mafa, haka ne ko ba haka ba ne? An zanna. Kuma duk wanda kaga suna wannan abun a izalan Jos jahilai ne, malamin ba sa wannan abun, ba sa yi. An gane ko ba sa yi? Duk wata ƙungiya daga mutum yana zafafa, yanzu misali in ka dawo ɓangaren ɗariƙa, don za su akan hanya sun yi anko maza da mata, ana a harraka ana waye waye. In ka tsaye da su ka buɗe musu ahalari ba za su iya karantawa ba, ba za su iya ba. Jahilan ciki kenan masu ɓata ɗariƙa. To izalar ma akwai masu ɓatawa. Ne bari in kuma ku yi haƙuri sai na ba ku wani labari wallahi. Ka tashi fa ka yi karatu, ka tashi ka yi karatu ko shi maka sauƙi. Ba na manta 2003, yanzu shekara kusan nawa, 20. An gayyace ni seminar Jos, muna tafiya a Jos, muna zuwa Bauchi fa. A cikin motar zan iya cewa ni ne kaɗai ɗan izalan Kaduna a lokacin, saboda motar yayanmu ne. Wani fa zai je ya sayo nama, sai ɗaya ce masa kai a hankali kar ka je ka saya a wajen ɗan tawaye. Annabi aka yi wa tawaye? Duk fa an zanna a cikin abu, ya kamata mu zama mun haɗa kanmu. Ni ina jin su bana magana a lokacin, bai magana ba, amma kuma na haddace abun yana na a ƙwaƙwalwa na. Kawai ina ji ina gani a sayo mana nama mu ci, saboda bakin ciki aka sayo mana masa aka yayyanka masa saboda wani aƙidanci. Abun nan ina kula da shi, wallahi tallahi na giya maka. Muka je Jos seminar kwanan mu 2, muna dawowa mun doso Bauchi, sai a dalilin motan ya samu matsala ba birki, sai muka ta bypass muka tsaya. Da mun tafo da wata bakar yunwa, sai ya kira wata mai doya. Akwai doya da in ka san ana yanka doya O, sai a yanka tsakiya sai ya zama D. Mata da suna tallan irin doya, in ka siya sai a yanka maka. To irin shi ana yanka aka zuba namomi. Abun da ya hana mutanen cin lokacin da muke tafiya shine ko miyan yayi tsami. An dan ɗanɗana aka ji miya ya tsami, a sai an ga tsokokin nama ne a ciki, ba a san waye yanka naman ba. Mun fa zanna cikin wannan masifin ba, yaushe za mu gane ne? Kuma har yanzu akwai masu wannan aƙida. Suka ce bara ce mace duk ku je namomin anan. Ni da nake da aya da hadisi, Hadda nambobi da komi. Aka juye min naman, duk doyan da na mako na ɗanɗana mata miya na cocce, sai na lalumo wani nama kuma. Na rantse da Allah babu loman da mai yi shi da nama ba. Na ƙoshi nak. Ina ruwana? A lokacin akwai malamin da suke ji da shi, a lokacin malami suna ji da shi. Can ba a gama gyara ba kuma yunwa ta ƙara koɗa su. Ka sa ko su mata masu saye doya da ƙoyi da cinyoyin kaza a gefen langan haka ko? Can nama zafi ya yau, sai aka kira ta, ke zo. Aka sayi doya, aka yi yanka, aka ɗauki cinyoyi aka ci. Sanda kowa na sabbata ya ƙoshi, ma na ƙoshi, na doyi malam ce, malam, wannan namu fa mu san wayen kashi ba. Ai bana shiru ni fa, na jima bana shiru, wallahi na jima bana shiru. Na zo na matsayin shi, na ce, malam, fa ko ta aya ma cikin sura ta 6 cikin suratul An'am, bakin boda, shafin walau annana, shafin ayan ƙarshe ne a shafin. Don ne ka san ina magana ayan Qur'ani, shafin ma ido na nake ganin shi da lambobin sa. Na ce Allah ne wani tambaya. Kai, Allah ya ji ƙarshen Mahmud Gumi. Ka san da ya zo tafsirin wajen kawai kusan ya saka wa ayoyin, saboda amsar ba a buƙata ka bawa ansa, Allah ake so ka bawa ansa. Don kawai ayan ta fara ne da umarni, Allah ya ce waye fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minun. Allah ya ce ku ci abin da aka ambaci sunana kawai, ba wani dogon magana. Inda an ambaci sunana ji Allah ya ce, Allah ya ce ka ci. Yau kuma fa zan sha raddi fa, na sani. Babu wani dan dariƙa, babu wani dan cakabandiriya, babu dan wani waye waye, an gane? In dai an ce bismillahi, in ji Allah, Allah ya ce a ci. Za ka kawo gardama, sai Allah ce kai ku tsaya. Wa malakum alla ta'kulu mimma dhikra smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turitum ilai. Allah kaman ya sani sai ya ce wa inna kaseeran la yudilluna bi ahwahihim bighairi ilm. Da Allah ka duba tafsirin ayan nan fa, kamar yanzu aka saukar da ita. Kai, Allah ya ce me ya same ku ne ma tukunna ba za ku ci abin da aka ambaci sunana ba, bayan na giya muku abin da ba a ci? Faqad harrama alaikum. Me Allah ya haramta? In zaka bi tafsirin Qur'an sai ka dawo cikin suratul Maida, Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, mushi, waddamu, ko ba ka ba ne, da jini, walahmul khinzir, ko ba ka ba ne? Kai, a ayan Qur'ani ma Allah da yayi maganan wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, Allah ba cewa ya kafirce, cewa wa innahu lafisq, hakan fasikanci ne. Cin yankan da ba kira sunan Allah ba baya kai mutum kafirci ma malam. Amma mun ɗauki abu da zafi duk don a samu a rabu. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu me yasa ake cin yankan juna ɗin? Me ya kawo? Aya aka canja ko hadisi? Tsakani fa, kai fa da fa har aure ma ba a yi. In kai kana izalan Jos, wannan yana izalan Kaduna, an je neman aure ba a yi. To yanzu me yasa ake yi? Matan ne suka fara yawa? Mu daina saka son zuciya akan abin da ba haka ba ne. Kuma wallahi sai na yi tambaya fa yau, sai dai a cire ni a izala. Wallahi sai na yi tambaya. Lokacin da aka ce izala ta haɗe ka state, aka je aka yi wa'azin a Jigawa. Tsakani da Allah, malaman nan suke jagorancin mu da suka zo suka mumbari, in da mun da ana ganin ka kai kafuri ne sa ba a tafiya da kai, akwai masu kafur da juna. Da aka hawa, akwai wanda ya sa kalmar shahada? Iskancin banza, iskancin wofi. Akwai wanda ya sa kalmar shahada ne? Shugabanni su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah. To kaji, kaman Allah ya sani a ayar da yake magana akan cin yanke wani, sai Allah ya ce wa inna kasiran. Kaji, kasir Allah ya ce ai da yawa daga cikin mutane la yudilluna bi ahwa'ihim, suna batar da mutane son zuciyansu, bi gairi ilm, ba tare da suna da ilimi ba. Kai, ƙarshen ta bari ku ji wani hadisi yana cikin Bulugul Marami. Sahabban Annabi ne suka samu na Aisha, suka ce dan Allah ki tambaya mana Annabi. Suka ce inna nasa min ahlil badiya. Ahlil badiya shine mutanen ƙauye. Ya'tuna bi luhman, luhman shine jam'u laham, kaji tsokokin nama. Faɗan sahabbai suka ce la nadari, ba mu sani ba, saboda jahilcin su na zama a ƙauye. A zakara rasmullahi am la yadhkur, sun ambaci sunan Allah wajen yankan ko ba su yanka ba, ba su faɗa ba. Da Allah ki tambaya mana Annabi, ya za mu yi da naman nan? Annabi ya ce daga an kawo naman gaban ka, sammullahu summa kulu, ka ce bismillah kawai ka ci. Addini mai sauƙi. Musulunci ya ce in ka je kamar Jos, Ka je kwata, ka ga wata inyamura tana yanka nama, can wani batangale yana sare kashi, can wani bajusu yana waye waye, sai ya kawai ka ce bismillah, ka je ka yi farfesun ka cika koshi. Duk wannan an yi faction na mutane akan wannan abubuwa ɗin. Yaushe za mu haɗa kanmu ne? Kanmu da takara ya karya ba. Wai an ƙi cin biri, an sha me? Muna seminar, ina Amir a health technology, seminar na sati 2 za a mana lokacin. Amma fa ana iya yanka saniya a take away ɗinka, zai iya sa maka nama ya kai bakwai ko biyar. Ina mai giya muku. Kuma jollof ɗin da naman aka yi shi tare da roman nama. Ni na zo ni gane ina zanne, ga wani a gefe na yana cin jollof ɗin, yana ture nama. Na ce ya haka? Ya ce shi bai san yankan waye ba ne. Tun daga lokacin na sa masa question mark ma tukunna, shi bai san ma yankan waye. Na ce ba za ka ci ba? Ya ce eh. Na ce juye su anan. Ya juye mun su. Ka san take away yana da marfi haka ko? Ya juye mun. A sai na bayana ma ka zalle suka ce Aminu za ka ci? Na ce ƙwarai ma kuwa, ku zubo su anan. Ni ina ruwana, addini mai sauƙi ne sai wanda ya tsananta wa kansa ba. Na ce ku zubo su a nan. Duk loma ɗaya ina sawa yana cinye su. Kai suka ce mushe na ci? Kai, ana cin mushe ma fa a musulunci. Karatunka ne kaɗan ko ba a ci? Allah ya ce kada a ci mushe ko? Amma fa ka gane karatu, akwai inda za ka shiga daji ba gaba ba baya, kuma ga mushen barewa, aka ce ka gyara shi ka ci, ka ci halal. In baka ci ma kai gaba ka mutu ka saba wa Allah. Ba duk rashin karatu ba ne? To kada mu yadda mu mabiya a zo a dinka ruɗa mu da irin wayannan ƙananan abubuwan. An gane ko? Mu daina shi. Yawwa, magabata sun riga da sun gabata. Yanzu ku yi haƙuri. Yanzu inda zan zo karatun nan kullum na zo karatu in ce Allah ya ji kan Sheikh waye to? Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya Jos. A nan wajen akwai wanda bai taɓa jin sunan shi ba? Wallahi da kullum na zo karatu sai na faɗi haka, sai an kira ni meeting. Wallahi ku kira ni meeting, kuma ina da abin da zan faɗa. Wallahi ku kira ni. Duk wanda ka gan shi a cikin Izala a yanzu, ko kaɗi ko kaso, wallahi ka samu bi ma'ana jihadi da ƙoƙarin Sheikh Sama'ila Idris. Yanzu da baka san ma wani halin, wataƙila yanzu da guru ma ya kai 40 a wuyanka. Haka ne? Aikin soja yake bar aikin soja duk don sunna ta tsaya a ƙasar nan. Amma yanzu zaka zo ka masa wa addu'a, ka ce Allah ya ji kan Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya Jos, Allah ya sa ana aljanna Firdausi. Wani kara wata baki masallaci maka waye ce maka yana aljanna? Wallahi in Allah da yana aljanna sai dai ka mutu. Da irin su Sheikh Bawa Mai Shinkafa, yanzu wani fa har ya manta waye ma Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, shi ma fa dan Jos ne. Har an fara manta su batun suna wa'azi. Yanzu ba gashi ina zanne ba, wataƙila akwai fanka, akwai waye. Su irin Sheikh Bawa Mai Shinkafa, saboda a haɗa kan ne yake damun su, a yi sunna kawai. Speaker yana kayi, Yahuza Bauchi ne mai za masa wa'azi. In sun zo sun fara wa'azi, in za a bi su damun da speaker su a kai kawai su tsere. Da haka fa aka fa sunnan, kai baka san wahalar ta ba ma. Kawai ka tsinci kanka ne a ciki yanzu kawai an zo a social media ana so a ruɗa maka kai, a ruɗa maka kai. Yanzu wanda yake so ya zagi ɓangaren Izala ko ya ce kaza ko ya ce waye, idan ka bibiya manyan malamai da na kira, Sheikh Sama'ila Idris, Sheikh Bawa Mai Shinkafa, wataƙila da tsaya wasu da taimakon Allah ne kai ka tsinci kanka ma ka gane kai waye ahli sunna ne. Amma yanzu sai ka yi karatu 30 baka kira su ka musu addu'an alkhairi. Haka ne ko ba haka bane? Duk fa wannan karka manta, Yahudawa ne suka cusa mana irin wannan kiyayyar da gaban a cikin zuciyarmu. Yau a ce a wannan masallacin mu yi alwashin daga yau ba za mu ƙara shan Coke ba, wani sai ya ce ai ka gana masa azaba, ai wallahi ni na riga da na saba da Coke. Ka ce wa shan Coke ɗinka, amma wallahi ka je lahira sai kai wa Allah bayanin me yasa kake shan Coke. Na rantse maka da Allah, sakatare, kar ka tambayan hujja. In kun ga dama kamfanin Coke ku kawo notice ku ce kaza kaza, amma na rantse da Allah duk mai shan Coke yana taimakawa Yahudawa ne, yana taimaka. Ni fa turan da aka ce mini Total na canjin mota, Total mota yana nake canji, aka ce min kamfanin Faransa ne, har rana mai kai manta ban ƙara sa mota na Total ba wallahi. Kaga dai Mobil ya fi shi tsada. Wallahi na gwammace na sa Mobil 12,000, 15,000 da in saka Mobil Total. Da haka ake taimakon addini. Bari in gaya maka gaskiya. Yanzu sun har gobe ba wanda zai gaya maka da me ake haɗa Coke.
Bai isa ba. Ka samu sink naka na bayan gida, duk dattin da yi, ka girgiza Coke, ka kada shi, ka fesa masa Coke, ka gani. Ba Kilin fa ko Hypo, Coke ɗin nan ya fi sai ya wanke wannan wajen fiye da Kilin. An gane? Amma duk ba mu gane ba. Ni dai ko kyauta ka kawo min Coke Krest ɗinsa, wallahi kyautar da shi zan yi, ba zan sha ba. Kuma ban ce ba kar ka sha ba, kai ma ka je ka sha kayanka. Amma ni dai ba za a tsaye ni a gaban Allah ba, Allah ya ce na taimake Yahudawa, na sayi wani jarin wani abunsu, sun samu kuɗi. Wanzu da wannan kuɗin suke sayan makamai fa, suke yaƙan ƴan uwanmu a Palestine, da dukiyar Coke ɗin ne. Wani kamfani ne kamfanin Coke? A Palestine yake. Haka ne ko ba haka ba ne? A Palestine yake, kamfanin su ne na Isra'il, kai kamfanin Isra'ila ne, afuwan. Maki ka ce dole sai ka sha shi. To da wannan takaitaccen nasiha da muka gabatar, in kunne ya ji, dukkan mu nan wajen masu hankali ne, dukkan masu hankali ne. Yawa, kar ka yadda ka tsaya ana ruɗa ka, ana sa maka gaba tsakanin. Abin da ya sa na kawo magana akan Izala guda biyun nan, ba fa labari ake bani ba, duk abin da ke faruwa da hankali na ya faru. Na sani, wallahi na sani, da hankali na ya faru, ba wai labari zaka zo ka bani. To duk me ya ja wannan? Ba mu haɗa kanmu ba. Yau na yi wata magana, yau da ƙungiyoyin nan aje ɗan ɗari, 'yan ɗariƙa suna da malamansu da suka yi imani da su ko suke bin su, haka ne? Mu 'yan Izala muna da namu malaman, shugabanninmu wanda muke jin maganan su, muke magana, muke musu biyayya ko? Irin wannan abun da ya faru a Kaduna, ba ruwanmu da kai wai wannan abun da ya faru 'yan ɗariƙa ne, a haɗa baki a je fadar shugaban ƙasa a ce ana son ganin Tinubu. Time za a bashi, wallahi bai isa ma ya ba su time ba. Ka san me yasa shi zai ba su time?
An je Nijar ma an gagara zuwa.
To ka gani, an je har Nijar ma. Baka gane me yasa ba za su iya bashi time ba? Ka gani, duk sai girgiza kai saboda tsoro. Kuɗi shaida magani jalaku. Yanzu nan malami aga yana gaggar, sai ga an kira shi an bashi. Yanzu akwai wani a Najeriya nan, ba sai na kira sunan shi ba, da aga yana yawan ta da fitina a zamanin Buhari, sai aka kira shi aka bashi shugaban masu zaman lafiya, sai ya shiru. An gane? Ai akwai lokacin da aka masa naushi ko sai ya ji shi a cikin wheelbarrow ko da aka zai tada fitina, sai aka ce to an bashi shugaban kwantar da tarzoma. Ka ƙara jin shi shiru. To gwamnati haka take, in ta ga za ka kawo mata wani cikas, in ma a maka sharri ko a kashe ka ko a je a ɗaure ka ko a kira ka a bunye ka da kuɗi. An gane? Amma in ba da haka ba, ya za ka yi kana malam? Shi yasa Dr. Abdullahi Gadon Kaya ya burge ni akan wani abun da ya, har yanzu ina kallon sa da mutunci akan abun da ya. Sarki ne na wani gari ya kira shi, sarkin ne ya taso ya tarbe shi, ya miƙa masa hannu kawai suka gaisa. Amma ya za ka na kana ƙala Allahu ƙala Rasul, Qur'ani ne a kanka, wai ka je fadan wani sarki ko gwamna, wai kana gaishe shi kana tsugunnawa? Tsakani da Allah ba zai raina ka ba? Gobe kiran ka zai kawai baka comment. Haka ne ko ba haka ba ne? Ni ba wai ina sa girman kai ko wani abu, amma dai ni wallahi tallahi na san ina da Qur'ani. Baran tsaya yanzu da mutuncin Qur'ani wanda bai iya Ahalari ko Ishma'il dinka bin sa a gindi a gindi ba, wallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ba zan yi wannan abun ba. Tun ma ban kai haka wadatawa ban yi ba, ballantana yanzu. Ni yanzu wallahi ban ga kuɗin da mutum zai bani ya tsorata ni ba, wallahi ban gan shi ba. In kana tunanin miliyan ne, to ni ma yanzu zan iya kwatan miliyan 1 tukunna ka gane. Ko biliyan za ka bani, bai wuce in faka ta ba ne ko in haɗa kafa na mu yi ta ci da mata na kawai. To me zai ban tsoro a cikin kuɗi? Babu. Dan Allah, dan Allah mu haɗa kanmu musulmai, mu haɗa kanmu. Ba zai kuma muna za mu haɗa kanmu a ce kowa yana da son zuciya a cikin wannan ɗin shi ba. Mun gane da kyau? Yawwa, yau malamanmu na addinin Musulunci da kuma fastoci a addinin Kiristanci, inda bakinmu a haɗe da su, an gane ko? Ai akwai, to arne za a ce ko Kirista ne, akwai kafirin amana, Ƙur'ani ya faɗa haka ne. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi, Ahlul kitabi ne, an gane ko? To ka gani, sannan kuma akwai inda Allah ya halatta maka ka ci abincinsu, ka yi aure da su. To da za a zo a haɗa kai yau, da fitintun da suke faruwa a Najeriya da sun tsaya cak.
Ghana da na je, ba sai an ja min aya ko hadisi ba. Kai, akwai wani state ya kai Gombe nan, tsabar 'yan Gombe ne a Ghana, sunan yaren su ma Tagomba. Tagomba sunansu. Duk 'yan Ghana da gani yawanci 'yan Najeriya ne. To abin da zai baka, wallahi za ka je ka kasuwa ne, akwai wani waje da ake sa Abison Kain, an gane ko, Sabon Zango, inda na fara zama a Ghana. Wallahi idan ka ga musulmai da kiristoci suna mu'amala a wajen, ba za ka taɓa bambance su ba ma. Kai, ni akwai wani masallacin da aka ce za a kai ni, har mar Ghana dai ban samu zuwa ba saboda jama'a. Da masallacin da cocin a haɗe suke a waje ɗaya. Shine tafsirin Qur'ani nan zai ɗauka ƙara, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ba mai saboda za ka samu gida ma uba musulmi, matarsa musulma, amma wani ɗansa ya bijire ya zama kirista. An gane ko? Ko ka samu iyayen kiristoci, ‘ya'yansu sun shiga sun yi mu'amala da musulmi, sun zo musulmi. Haka ake zama, ba mai tsangwamin wani, ba a faɗa. Ka taɓa jin a Ghana ana faɗan addini? Mu kaɗai ne ko muka fi kowa addini a Najeriya? Abu kaɗan kawai faɗa, abu kaɗan kawai tashin hankali. Mu musulmai ba za mu tashi hankali ba, don haka mu haɗa kanmu. Ni dai kiran da zan yi shine mu haɗa kanmu. Babu wani Izala 1, Izala 2, ɗariƙa, Tijjaniya, Kadiriya, wannan wata fahimta ce. Amma in za a yaƙe mu, mu zama mai tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan ba haka ba, ɗauki ɗaɗɗe za a dinka mana. Lukmanul Hakim da ya zo da 'ya'yansa wa'azi, sai ya ɗauko kara ya ba wa kowa guda ɗaya, ya ce su karya. Kowa sai ya karya, su 10 ne. Sai ya ɗauko karan a haɗe guda 10 ya haɗa su waje ɗaya, sai ya ba na farko ya ce karya, yi karya gagara. Ya ce ba na biyu, har suka zaga su 10 ba wanda iya karantawa. Ya ce wa ya fahimci wa'azin da nake so na sanar da ku? Suka ce ba mu gane yawa ba. Ya ce to abin da ya sa na ba wa kowa kara ɗaya, in kun waru za a yi saurin cin nasara a kanku, in kun haɗe kamar na kara nan ba mai cin nasara a kanku.
Na'am, gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Yau da musulmai duk bakinmu a haɗe ne a Najeriya, kai kana so ka ce abin da zai faru a Najeriya, a ce wai lokaci guda a zo a samu cikin tsanani, a ce an rufe boda. Akwai wani shugaba fa a Najeriya nan, tsabar kenan ma babu haɗin kai, a lokaci guda fa ya jefa ƙasar masifa. Sai ka je Kwatano nan ka sayi mota, ina giya maka sakatare, ₦600,000 a kuɗin Najeriya. In ka zo ka shigo da Najeriya, tsabar mugunta, sai a ce maka custom duty ta ₦2 miliyan. Haka ne har yanzu. That is why ba a zuwa Kwatano sayo motoci yanzu, sai da ita smuggling ɗinsu. Duk wannan ba bakin ciki ba ne? Da bakin musulmanmu shugabanni a haɗe ne, har fadan sa za su ce kai, you are very police station fa, duk kowa ya nuna masa yatsa, da manyan mu musulmai da kuma kiristoci duk a haɗa kai aje. Wannan masifa in ta tashi tana ware musulmi ne ko kirista? Kuma in ka zo shan mai a gidan mai kamar nan Mega, don kai sanata ne shikenan sai a matsa maka free ko a rage litan, ko ɗanka in ya zo sai a ce a wannan faɗan sanata ne, da ya kamata ya sha lita 1 a ₦100 da a bashi. Duk masifan kowa take shafa. Ana mai da mu ball ne. In an ga kamar za mu haɗu sai a tada bom a can, sai hankali ya tafi. In an ga kamar hankali ya sake sai a ce kaza. Duk fa ana yawo da hankulan mu ne don kada kanmu ya haɗu waje ɗaya. In Allah ya yarda, Allah ya giya mana a nassin Qur'ani, akwai ranar da za a samu idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga Allah ma afwaja. Da haka yi mu haɗa kanmu ba, siyasa tana zuwa nan gaba. Ni na yi alkawari insha Allah, in dai akan siyasa ne ma na daina magana. Kowa ya je zaɓi kowa kake so, za ka girbi abin da kake to aiko. Eh, ka zaɓa, za ka girba da kanka. Ba mu da lokacin za mu zo muna ma magana wani ɗan siyasa, bai ma kai ba wallahi. Nan majalisan Qur'ani ne, malamai na sun ja min hankali da kunne. Nan fa tafsirin Qur'ani ake yi, babu wani lalataccen ɗan majalisa ko wani ɗan waye ɗan siyasa ma da za a zo a yi maganarsa a majalisin Qur'ani. Ku rubuta ku ajiye, ba uban da zan ƙara maganar shi a 'yan siyasa, bai ma kai ba wallahi, bai kai ba wallahi. Yawa, insha Allah, iyaka kawai a yi addu'a Allah ya zaɓa mana kaza. Amma wa a zo a ce wai aka fito ka ce a zaɓi Atiku, ba ruwanmu, ba ruwanmu da ka zaɓi Atiku, ba ruwanmu da ka zaɓi Tinubu, ba ruwanmu da waye. Duk ma ba su kai a yi maganar su ba a nan, na rantse da Allah ba su kai ba wallahi, ba su kai ba. Ko sun kai? Ana tafsirin Qur'ani har a tsaya ma a ce wa a zaɓi wani, ya ƙare fa. Ku rubuta ku ajiye wallahi. Ko na fara, Malaminu ka taro ni. Yawwa, ka taro ni dan Allah. Ko na fara, ka zo ka tsaya a kafa ka ce Kai shiru, wallahi zan yi shiru. Ba su kai a yi maganansu ba. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya da mu cikin ladan. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.